أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Akwai tambaya da dama da kuma ruɗani da 'yan uwa suke shiga akan girma da tsawon gaba yanda ya kamata ya kasance. Da farko akwai mataki biyu da ya kamata mu sani gabanmu yana da shi, shine lokacin da yake a kwance da kuma lokacin da muka ji sha'awa gaban ya miƙe. Shine a Turance ake kira flaccid lokacin da yake kwance, da kuma erect lokacin da gaban ya tashi. Akwai bambanci. Lokacin da gabanka yake flaccid yana ƙanƙancewa ya zama ƙarami, wanda ake kira wai lokacin hutu, rest time, lokacin da zakarinka yake a lokacin hutu, to shine zai koma ya ƙanƙance. A kuma lokacin da ka ji sha'awa, lokacin da kake buƙatar ka sadu da mace, to gaban zai miƙe ya zama babba. To ya kamata mu san wannan matakai guda biyu. Sannan wane tsawo ne girman ya kamata ya kasance wanda za ka gane baka da matsala, ma'ana average penis size, girman da idan gabanka yana da shi baka da wata matsala, baka da damuwa. Wannan shine tsaka-tsakiya ko kuma matsakaicin girman gaba. Da farko masana suka ce in ka auna gabanka a lokacin da yake a kwance, lokacin da yake flaccid kenan, in ka auna shi ya baka inci 3.61 tsawonsa daga tushensa jikin maraka kenan zuwa ƙarshensa wajen yanka, in ka auna ya baka inci 3.61, to tsawonsa ya kai, baka da matsala. Sannan za ka auna kaurinsa, shi kuma kaurinsa in ya baka inci 3.66, to wannan kaurinsa shi ma baka da matsala, average kenan. Amma ana samun wasu kaurin ko tsawon ya fi haka girma, amma dai muna magana akan average ne, wanda in dai kana da wannan baka da wata damuwa. Sannan tsawonsa a lokacin da ka ji sha'awa ya miƙe ya kumbura ɗin nan, shine lokacin da ya zama erect, tsawonsa in ya kai inci 5.16, inci 5.16 tsawonsa in ya kai wannan, shi ma yana average, baka da matsala. Sannan kaurinsa in ka auna ya kai inci 4.59, to shi ma wannan ba matsala. In ya haura haka shi ma fa ni'ima, amma in ya ƙasa da haka shine za a ce kana cikin wanda gabansu yake a ƙanƙance. Ina fata an fahimta. Sannan wasu suna ƙorafin, malam, a lokacin da gabana ya kwanta, wani lokacin za ga a kwanciyar za ga wani lokacin da girman shi, wani lokacin kuma sai ya ƙara koma ya ƙara ƙanƙancewa. Eh, hakan tana faruwa. Gaba yana amfani da weather ko kuma temperature na yanayin lokaci, na yanayin weather kenan. Idan weather ta sa yanayin temperature jikinka ya sauya, to gabanka ma zai iya sauyawa saboda kariya da kuma kasantuwar aikinsa ya zama gabanka a koyaushe yana samun kariya daga jikinka, kar yanayin weather ya taɓa shi ko kuma wata matsala ta same shi. To gabanka a lokacin da yake lokacin sanyi zai ƙara ƙanƙancewa. Lokacin sanyi za ga gabanka yana ƙara ƙanƙancewa ya zama ba kamar yadda ma ka saba ganin shi ba. Amma a lokacin zafi za ga yana ɗan zazzagowa, zai fi lokacin da weather sanyi take. Ko kuma a lokacin da kake wanka, shi ma sai ka ga gabanka ya ƙara janyewa, ya ƙara takurewa sanadiyar wannan zuba ruwan da kai. To gaba in ya kwanta wani lokacin weather takan sa ya canza daga ɗan girman shi ko kuma ya ɗan ƙara girma. Amma dai gaba a kowane lokaci yakan zama a kwance yake in dai babu sha'awa. Sai lokacin da ka ji sha'awa shine gaban zai zazzago ya ƙara girma. Saboda haka 'yan uwa mu kiyaye. Sannan kar gabanka ka zo ka ga yana inci 5 sai ka gano na wani ya kai inci 7, ka dage lallai lallai sai gabanka ya kai inci 7 nan. Ka zauna da yanayin girmanka a yanda yake. In dai ka san a haka ka taso ka gan shi kuma ka auna shi ka ga ya kai inci 5, to falillahi alhamdu baka da wata matsala. Za ka iya gamsar da mace da wannan girman gaban naka. Saboda abin da yake cutar mutanenmu shine poor body image. Idan ka taso ka ga gabanka ba shi da girma sosai, sai ka hango na wani, sai ka yi ta cewa dole sai ya kai irin wannan. Ko kuma a'a, kana ji a jikinka in bai kai wannan girman ba, ba za ka iya gamsar da mace ba. To wannan za ka sa wa kanka anxiety, wanda ake ce da shi damuwa.
Wanda wannan damuwar ita ce za ta jawo maka illa lokacin da ka kusanci mace, kana sawa a ranka ai ba za ka iya gamsar da ita ba saboda gabanka ba shi da girma, to fa ba abin da za ka taɓuka, ba za ka taɓa iya gamsar da ita ba. Saboda haka shawarar da nake ba 'yan uwa shine, in dai ka auna gabanka ya kai wannan adadi da muka faɗa, to baka da wata matsala. In ya wuce baka da matsala, amma in ya ƙasa da haka za ka iya bincike ko kuma ka nemi shawarar masana, kai musu bayani ga yanayin yadda abin yake. Wala Allah larura ce ta sa yake a hakan, ko kuma kana fama da wata larura ne ta jawo gaban naka ya ƙanƙance, ko kuma akwai wanda za su taso gabansu yana da girma, amma in suka yi fama da wata larura sai gaban ya dawo ya ƙanƙance, to wannan shi ma ka nemi magani. Amma kar ka zo gaban ka ya kai inci 5 ka dage sai ya kai inci 7. Ko ka yi aure kana da gaban ka inci 6, kana gamsar da matarka, sai daga baya ta ce mata kaɗan, to abin da zaka ce mata ta nemi maganin matsi ta gyara gabanta. Baka da matsala tunda ba gabanka ne da ya kankance ba, wala Allah gabanta ne ya buɗe ya zama baka iya gamsar da ita. Ina fata an fahimta kuma za a gyara. In kana da gabanka yana da girma, kar ka ce dole sai ka ƙara masa girma, ka zauna a yanayin yanda kake, dan baka san hannun wa za ka faɗa ba. Ko wanda wallahi suna gaya min gaban su da yana da girma, amfani da wani magani da suka yi sai ya dawo ya kankance fiye da da, kaga ai an samu matsala. Saboda haka yan uwa a riƙa haƙuri ana gode wa Allah. Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaka. Sannan yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ga wanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su yi subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gyara zai iya rubuta mana ta akwatin aje saƙonni. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.